Iyaye a faɗin duniya na ƙoƙarin daidaita sabuwar rayuwar da suka tsinci kansu a ciki na taimakawa 'ya'yansu da darussan karatunsu a gida, yayin da kuma iyayen suke aiki daga gida bayan rufe makarantu da wuraren aiki saboda cutar COVID-19. Ga fassarar rahoton Elizabeth Lee.
Da farko da annobar ta sa aka rufe makarantu, ɗalibai murna suka yi. 'Ya'yan Preeti Nathan biyu, 'yan shekara 6 da 11, suna ta murna.
I think initially it was a lot of fun because pretend like this 2 days, interesting new thing to do.
Ta ce, da fari muna gani kamar da wasa, domin muna cewa kwana 2 ne kawai, abun farin ciki ne, sabon abu. Amma yayin da lokaci ke daɗa ja, sai abin ya fara sha musu kai.
And it started getting old.
Ta ce, ba mu san haƙiƙanin lokacin da abin zai ƙare ba, shi ya sa ya zama babban ƙalubale.
We don't really know when this is going to end. So I think that's what makes it a little challenging right now.
Yayin da take aiki daga gida, tana ƙoƙarin ganin 'ya'yanta sun yi karatu.
For the little one, the 6-year-old,
Ta ce, a wurin ƙaramar yarinyarta 'yar shekara 6, kamar dai tsakanin abin da makaranta ta ce su koya da abin da iyaye ke so ta yi, sai da rarrashi. Ta ce, ina gani da wuya mutum ya iya taka wannan rawa idan kuna tare da su a gida ko da yaushe.
There has been pretty intense,
Ta ce, akwai rashin kwanciyar hankali, babu kuma natsuwa, ana nan ne dai kawai.
even in times of calm, it's kind of there floating under the
Robin Lefert, likitar yara, tana da 'ya 'yar shekara 8. Gudanar da aikinta kullum na da matuƙar wahala a wannan lokaci na annoba. Ta ce, yanzu da yara ke karatu daga gida, haka nake fama na koya musu, sannan idan na je aiki na dawo, na ci gaba da koya musu.
Now that we are working, leave for work, and then I go to and then I come home and then I start all
Ba ni da hutu ko na ƙanƙanin lokaci. Ta ce, muna ta ƙoƙarin gano bakin zaren, muna ƙoƙarin daidaita al'amura.
time or any downtime. We are still trying to figure it out. We're still trying to come up with a schedule.
Ta ce, ina gani a duk lokacin da muke ƙoƙarin gano wata hanya mafi sauƙi, sai na ga ba za ta ɓulle ba, ban san yadda za a samo mafita ba.
Every time we one, it just work, and I don't make it work. So my daughter's teacher has started doing a morning check-in with kids can
Ta ce, yanzu malamin 'yata ya fara koya musu karatu ta hanyar Zoom a na'urar kwamfuta da safe tare da duk yaron da ke so. To yanzu tana da ƙanƙanin lokaci da za ta iya fita ta yi wasa da kaji da ke cikin gidan ko kuma ta kalli gini da ake yi a ƙasanmu, sannan ta kuma komawa kan karatun littattafanta.
So there's been a fair amount of just for her to chicken and read her books and hang out.
Sai kuma saƙonnin imel marasa iyaka daga makarantar.
Every time I would look at my inbox,
Ta ce, a koda yaushe na duba, nakan ga saƙonnin imel guda 10 sabbi daga malamin da principal da kuma makarantar da kuma daga wasu iyaye, sai in kashe kawai, ya yi yawa.
it's just too much.
Duk a cikin wannan ruɗani.
I am very aware now.
Yanzu na ƙara sanin abubuwa da nake godiya a kansu, ta kuma ce tana godiya da take da aikin yi wanda ya fi zaman dahir yanzu fiye da a can baya. Ta ce ina godiya ganin cewa kawo yanzu 'yata tana nuna juriya sosai.
I think having that extra family,
Ta ce abin da muka fi so shine lokaci da muka samu a matsayinmu na iyali, yanzu muna cin abinci tare, akwai shaƙuwa sosai.
a lot of bonding there.
Iyaye da yawa suna ƙoƙarin sa hankali akan abu mafi mahimmanci. Ba su gajiyar da kansu da aikin makaranta, abin da ya fi sauƙin faɗi a baki.